Suna da kuma inda kike da ƙungiyar ku.
Suna na Habiba Muhammad Atiku, Bauchi State, Mama to Mama.
A wane guri, a wace ƙaramar hukuma a Bauchi?
A cikin Bauchi.
Na'am, to Mama Habiba, ƙungiyar Mama to Mama, shin a lokacin da aka kafa ku, waɗanne ayyuka ne kuka fara wanda ku yanzu kun samu natsuwa da gamsuwa na wajen inganta lafiyar mata da kuma ƙananan yara a jihar Bauchi?
Ayyukan da ke nan, wani ayyuka daga gansu 15 da ɗan ayyuka guda sha biyar da ɗan ƙaruwa a ciki.
Kamar waɗanne?
Sauran da shiga da su ne saura da saura dai akwai kula da mata masu juna biyu, tura su awo a kan lokaci, bin sawun mu bi jariri, sabon jariri har gida da dai sauransu, da tsafta, tsaftace yadda za a zauna, da ƙoƙarin tura su su tabbatar sun karɓi katin haihuwa da dai sauran abubuwan da ba sai
To ya ku gudanar da irin aikace-aikace?
Gida gida muke bi, muna faɗakar su, muna samun kuma haɗin kai daga mata.
A lokacin da kuka fara wannan aiki na ƙungiyar Mama to Mama, shin akwai wani abu wanda ke zaki cewa ya ɗau hankalinki wajen canja ɗabi'u na al'umma, musamman wajen zuwa awo, haihuwa asibiti da sauransu?
Gaskiya sosai sosai.
To kamar me?
Kaman rigakafin nan, wallahi da ba a damu da tafiya rigakafin nan ba, amma yanzu za ka samu gaskiya ana samu ana tafiya rigakafi sosai, ana karɓar rigakafi gaskiya. Masu haihuwa, haihuwan gidan da sun samu, an samu suna tafiya gaskiya. Gaskiya akwai cigaba sosai.
To ya kuke yi ga mazaje da wataƙila sun ɗan yi tirjiya, su ba za su bar matansu su je asibiti ko su je wajen?
Yanzu miji ma da kansa yake ɗaukan kuɗin yake bayarwa mata ta je ta yi planning ɗinta. Kaga akwai ci gaba sosai. Wallahi da ana samun matsala sosai, amma yanzu kan an samu wayewan kai.
To wataƙila za a iya cewa tun da kika shiga wannan aiki, ya kamata abin da kake faɗakarwa ko kai ka same shi ko a'a akwai abin da ya sa ka shiga. Shin ke me yasa kika tsinci kanki a wannan aiki na sadaukar da kai don inganta lafiyar mata masu juna biyu da ƙananan yara?
Duk yi wa kai.
Me yasa kika shiga to?
Gaskiya ina da sha'awan ga fannin lafiya ta ci gaba. Gaskiya ni kawai abin da ke da sha'awa ke da faɗakarwa. Faɗakarwa ma ba lallai sai gidaje ba. Mu har a gidan suna ko gidan biki ko har gidan mutuwa ma in ya kama dai an ɗan taru haka, hankali ya ɗan baki, za ki ɗan zauna ɗaki ki dinga faɗakar da su, kuma ana samun ƙaruwa.
Wataƙila wani zai so ya san idan Malama Habiba za ta kwatanta mana, kin zo kin samu uwar gida yanzu ga juna biyu ki, da farko in kika shiga gunta me za ki fara faɗa mata, ya tattaunawar ke ga ta kasance har ki hankalinta?
Tun yana ƙarami mukan ɗan fara sabuwar su. Idan kuma mun je mun samu ya girma, za mu tambaye ki sau nawa kika ɗan fara tafiya awo. Ana ɗan wasa, ana ɗan dariya kai har mukan samu karɓuwa. Har ga wanda ba su da ciki sun zo sun zauna da kujeransu a gefen mu haka, ana raha ana dariya, har maƙota ma in aka ji ka zo, za ka ga an shigo ana yi ana raha. Kaga ai abin akwai daɗi, har in ba zo ba ma suna cigiyanka.
To ko misali daga kanki mana, za a iya cewa Malama Habiba kaman ‘ya'yanta nawa, sannan ya ita batun haihuwan a asibiti ko kuma a gida, ga kuma tana ɗabbaka wasu muhimman saƙonni?
‘Ya'yana huɗu, dan ni haihuwa na na farko ma aka ɗauko min irin hoto. Inda aka zo ake cewa da a je a ɗauko ta, na ce ni fa bata zo ba zan iya tafiya asibiti da ƙafa na, dan na ɗan yi wannan tirjiyar. Ni kwata-kwata a rayuwata bana ko sha'awan aihuwan gida. Saboda uwata na tashi na ga in ta je haihuwanta, riyo take ɗauka kawai ta tafi abinta, sai dai a ganta da ɗa. Sai dai ta dawo da ɗanta. To ni gaskiya ko dan in ga na guri a tsaftace ma.
bana sha'awan haihuwan gida. Amma ka ga in ka haihu a gida, a nemo a'a toka, a'a butu ne, guri yayi ta ɗaukan ƙarni, amma in ka je haihuwa da ka dawo gidanka a tsaftace, sai dai kawai ki shiga ɗakin ki ki zauna. To ni yana ɗaya daga cikin abu ɗan bani sha'awa. Kuma daga baya ma aka dinga faɗa ce likitoci sun ce dan in haihu a gida. Ni tun haihuwa na na farko da na sha wahala. Na biyu fa sai na ce, na kan ce musu ni fa a asibiti an ce kar in yadda in haihu a gida. Sai kawai ya kama sai dai in haihu a asibiti.
Kin yi wata magana na farko kamar kin haihu a gida kenan.
Na farko na haihu a gida.
Ya wace irin wahala wadda za ta iya ɗaukan hankalin mata da suke gida kusa da sha'awar haihuwar gida?
Gaskiya na kai kwanaki ina lebo, sai a kira tsohuwa tana addu'a a ciki na tana shafa mu.
Wato naƙuda kenan.
In ta kama daga farkon ciki sai ta kai har baya tana addu'a. Na ga ina naƙuda, aka zo aka ɗauko min wata ungozoma ta ɗora min ruwan naƙuda. Dan ni tsaba ma bana son ɓata ɗana, bayan gida na tafi. Wallahi na yi shimfiɗi na, na haihu a gurin. Wallahi tsaban ina ƙin haihuwan gida. To aka zo na haifi ɗan ma ya koma. A zo ba a yi ko minti 50, minti 30 ko 50 da haihuwa ba, kawai sai na faɗi na suma. To washe gari ma na sake faɗuwa na suma. To ire-iren haka, tun daga nan ni bana sha'awar in ga wata mata ta haihu a gida.
Akwai batu na cewa lokacin da kika zo ga naƙuda ta faru kuma kin ɗau cikin wata 6, wata 9, kina da ciki wata 9, Malama Habiba. Sannan kuma daga ƙarshe a barkin asibiti ba, kin zo kin rasa da ki burin gani na farko. Yaya wani abu ya taɓa rayuwarki?
Lokacin bani da hankali, bai ko dame ni ba. Wallahi ni bai ko dame ni ba. Da ɗan da babu ɗan bani wayo, to ni bai dame ni ba.
To amma kin ɗau ciki wata 9.
Cikin ba wahala, aihuwa ba wahala. Ban san ciwon kai ba.
A wannan lokaci. To amma ya kike ji yanzu idan kika ga wata ta rasa ɗanta irin wannan sanadi yanzu?
Gaskiya ma bana so ma ga mata tana da ƙaramin ciki, tun cikin na ƙarami muke ƙoƙarin su fara tafiya asibiti. Gaskiya.
Mene ki ga magidanta, gwamnati, sun masu ruwa da tsaki?
Gaskiya ina kira ga magidanta, daga lokacin da aka ce matarka tana ciki, ka yi ƙoƙarin ka tura asibiti saboda ta samu kulawa a asibitin nan da ba su ingantaccen abin da za su ci saboda matsalar ciki da ba ta kulawa, kwantar mata hankali. Wani namijin idan daga yanda mata take da ciki tana da saurin fushi, shi kuma lokacin yake fusata ta, sai ka ga mata tana kumburi, jininta yana hawa. Wallahi namiji yana ɗaya daga cikin mai ba gudunmawa gurin samun wannan matsala. Amma in kana kwantar wa matarka da hankali, sai kuma ka samu kwanciyar hankali dan za ta haihu lafiya. Gwamnati kuma ina roƙon ɗan tallafa mana akan wannan tafiya namu Mama to Mama, da ɗan sa mana hannu a ciki, abin zai fi ingantuwa.
na Mama to Mama. To mun gode kuma Malama Habiba.